Zo da farin jini a shirinmu wanda za ku ci ku yo gani. Dan gyara tarbiyyar wannan zamani, farfado da al'adun Hausa, gyaran zamantakewa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin wasan kwaikwayon Daular Muhasa. Daga gidan rediyon Muhasa da Hausa muke magana. A yi sauraro lafiya.
Talauci mai sanya maza tsaka mai wuya.
Yanzu 500 ɗin nan ce za ta ishe ni cefane? Haba Mudi.
Haba Mairo, wani lokacin ma yadda aka fita haka za a dawo.
Wataran wani arzikin kuma ke sanya maza baƙar izza.
Haba mai
Ko kina so ko ba kya so, ko kina munna ko kina kuka, ko kina dariya, ko zaki tada aljanu, ko zaki rushe gidan, sai na ƙara aure a cikin gidan nan.
Gefe guda akwai sumalan ziga-zigi.
Haule!
Dole sai na gaya ma gaskiya, dole sai na gaya ma gaskiya. Dole dole ka kasa magana kana zuga bawan Allah ya ƙara aure, kai ka ƙi ka ƙara.
Duk da gurɓatar zamani, na Allah ba sa ƙarewa.
Abokina, haƙuri ake yi da mata, lallaɓa su ake.
Ana haƙuri da mata amma ban da mai.
Munafiki, tashi ka fita daga gidan.
Daular Muhasa.
Aure a gidan nan wallahi tallahi ba ka isa ba.
Daular Muhasa ta zo da farin jini.
Akwai wata alƙarya cikin wata ƙasa mai cike da banta ajibi. Daular Muhasa. Ku kasance da mu cikin wannan ƙasaitaccen wasan kwaikwayo na Daular Muhasa domin jin waye zai cika burinsa. Shirin zai dinga zuwa ne a ranakun Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 8 na safe, sannan a maimaita ƙarfe 2:30 na rana. Daular Muhasa, shiri don dawo da martabar al'ada.
Dan gyara tarbiyyar wannan zamani, farfado da al'adun Hausa, gyaran zamantakewa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko Atika ba ta ciki ne?
Wa alaikum salam, wace ce ne da sassafen nan ta zo? Ko tashi ma mu ba mi ba, wace ce?
Atika ba, eh wallahi ni ce.
Ke ce da sassafen nan? Ai ina ta ciki yanzu ma ni na fito na tashi, ke ce kika tashe ni. Lafiya kika zo da sassafen nan? To bismillah Jamila, zauna. Ni wallahi ke ce ma kika tashe ni, lafiya me yake faruwa?
Ga kuɗin nan.
A'a, ki bari mu gaisa mana, sai gashi kike ce min kina ta miƙo min kuɗi. Na menene?
Kuɗin adashi ne na zo na kawo miki.
To amma ba gobe ne zaki zubin ba, kuma na gama kamar ba zubi ɗaya ba ne.
A yi zubi biyu ne na kawo miki. Kin san tun da goben ne, kin san mijina ni rance kuɗin nan yake ta yi, shi yasa na ce bari in taho da sassafe ma bai tashi daga bacci ba, na baro shi a gida, sauri ma zan yi in yi maza in koma na kawo miki wannan kuɗin.
To ai ni ma na taɓa ki da alkhairi, za mu ce ta dadda mu je mu.
To.
Balele. Balele dai in gaya miki shi yake ɗauke kuɗaɗe. Da na karɓa na ajiye sai in je in ga an zaran man, in ga babu 1000, babu 500, babu kaza, ashe Balele ne yake ɗauka. Ki a ƙarshe dai jiya na kama shi.
Balelan shi da nake ganin shi mai ruwan salahai.
Balelan ne mai ruwan salahai? To daina masa wannan kallon.
To ai a gari ma haka ake masa wannan kallon tunda ana ganin shi kamar salihi ne.
To kasurgumin barawo ne. Kasurgumin barawo ne shi yake ɗauke kuɗi. Ni yanzu ma tsoro nake da cewa ne zan rufe adashin nan in daina, Jamila.
A'a dai.
Saboda kar izo isa mutane da mutane.
isa adashin nan mu kuma ya zami mu kuma mazajen mu masu rancewa fa a hana mu.
To ai yanzu sai dai in dinga kunzugu da shi duk inda za ni.
Kwara dai ke zama yana tare da ke din.
Sai dai in dinga yi.
Amma mu yanzu wannan adashin idan muka daina yin shi ai.
Sai dai in dinga yi. Ba haka ba.
Dakata Atika, wai baya ciki dai balelan nan dai ko?
To ko yana ciki ina ruwana? Yana ciki yana baccin asara. Shi wannan in dai gini ba ko gini ne, to in dai ba shi zai danne ba, ba zai san ana yi ba. Ba abin da ya iya sai bacci. Ko wannan leburancin da yake fita da idan samo isamo na daddawa da kukar Jamila ya daina.
Ki ce
Ni na rasa yanda zan yi da Balele.
Ki ce Atika kwara ni.
A gwara ke.
Ni da ake zuwa a ce a ranta ranci 500 a kuɗi na, wai ranci 500 ki ce fa ne in ce ba zan ba. Ashe kwara ni nawa na fulani.
To keranta zai yi, ni bayan na ci da shi ni nake awo in ce fa ne. In ci da shi kuma ya ɗauke kuɗin.
O muna ga Rasulu.
Ke dai bari Jamila.
Abin da ya ba daɗi.
Ba a cewa ko.
Atika, baki wa ɗan ɗumaman nan ba?
Da mami kuma. Ta nan kuma kika bullo?
A Atika shine nace baki ɗan yi baki ɗan bani ɗan ci.
Ki dalla dakata. Ki zo ki tashi yan daga bacci ki ga na fito, to ga murhun can. Sai ya tashi ma ya fita zai je ya samu abin da za a sa a bakin salati. Ke fa yanzu na gaya miki ni nake awo. To wallahi yadda jiya Yi min na 1000 nan na ce ba zan yi tuwo ba, ban yi tuwon ba. Yau ma kuma ba zai karya a gidan nan ba. In dai da kuɗi na ne to ba zai taɓa karyawa ba.
Idan ba za ki ba shi
Ba abin da ni ma ba zan ci ba, azumi ma zan ɗauke ni yanzu ma tazarce zan yi. Eh, azumi zan yi.
A'a, da dai an girka.
Azumi zan yi na lafula.
Ni da tabarma ma da kin ɗauko min na ɗan kwanta da ɗan fulo.
Iye, au abin naki ma ke na yi ne. Zama kika so yi kenan. Da Allah da Annabi Jamila, je ki je ki je ki, tunda kin ka kuɗin dashin nan na karɓa, mu je sai an jima.
A wai so ne idan na ɗan huta a gidan kafin nan ni ma wancan mutumin ya fita ya zo yana ta nema na ya tafi ya tafi.
Ki je kawai, ki je ma yi magana daga baya.
To shikenan Atika, bari dai in tafi.
Ga yanayin garin nan da ake ce ma ka ce kasuwar ka hadari ya taso. Kasuwan ma ba ciniki, ballantana ka sa rai in ma ka ce za a samu wani abu. Kai wannan rayuwa. Allah ya sa mu cika da imani.
Yaya, ashe kana nan ƙofar gida yaya?
Wallahi, sahabi.
Ya barka da wannan lokaci.
Barkan ka tai sahabi, ya kake sahabi?
Lafiya ƙalau yaya, ya gida ya? Ai yaya, ai na ma duba gida ma da yake ta neman ka, aka ce mai ɗakin taka ta ce kana nan.
Wallahi ina nan, na fito ne wani abokin ciniki ya fito da ni ce karɓi sako. To har yanzu ma bai zo ba. Allah ya sa ta ba rikiman matan ka kara kawo.
Ina yaya, ai yaya.
A to ai na ga kana wucewa rikiman matan ne, to kuma mata musamman ce mun yi haƙuri ta su. Tun farkon mata har zuwa ƙarshe ita an yi ta tan ayi haƙuri ta ita. To sahabi a kurkuza me yake
To daman dai yaya ka san abubuwan ne dai sai a hankali.
Wannan abubuwa abinci ne babu a gidan ku.
To daman yaya dan wani ciniki na ɗan yi. To ka san
Allah sa albarka, masha Allah, masha Allah. Ai a kullum ka so naka ya samu abu.
Ƙwarai
yayin ka ajiyewa aiki ne daidai.
To dai wallahi yaya dai ɗan kuɗin hauna suka ɗan kasa. Shi na zo in ɗan same ka yaya, ko ban sani ba a wajen ka za a ɗan samu wani abu.
Ban fahimci abin ba.
To ya Yaya.
Ciniki kai. Ce kuɗin hannunka ba su kai ka karɓi abun ba ko ka mallaki abun.
Ƙwarai ko yaya.
Shi ne ka zo in taimaka ma.
Ƙwarai ko yaya.
Au, ce in cika tan ni dan uwanka ne?
To ai yaya ka.
A'a, misali ce in cika tan dan uwanka ne ni?
Yaya ai duk wannan maganan ma bata ma taso ba yaya. Ai bata taso ba yaya.
Ya To, mu ce tukarin nan.
Duk garin nan. Duk garin nan yaya wa nake da shi da zan je ya bani, baka bani ba ya zai bani.
Kana da Allah, kana da masoya annabi.
To da haka yaya, amma dai wata kusa an ce ai tafi wata kusan yaya.
Eh, to da haka, amma lokacin da wannan matar taka gantalalliya ta sa ka ci mutunci na.
Yaya ka manta da wannan abu, abin da ya riga ya wuce.
Sabi gaskiya ba zai iya bayarwa ba. Dan ba kai ka neman mun ba, ba zai iya bayarwa ba.
Ya sahabinka ne fa, sahabi ne fa.
Ka ce
Ya
Hajiya ce marigayiya ba zai iya ba. Ka ce ka nema.
Sarki ka tuna mun da hajiya tana nan, ka san yaya aure ai ba zan zo ma gurin ka ba sa hajiya.
Sahabi ne masalaha ta. Ka ciyan mun gaban karan ka in tauki kuti in baka ka ce ka fiya rigimar gaban ka, amma iran ta ma kuti ka zo ka mutu, iran ta ma yau ka mutu ta tattare matarka ta zo ta ce bata san hawa ba ta sauka ba, amma a yanzu mu koma cikin gida ka tauko min mu yi magana ka iyalinka a gurin ka ciyan mun daban karan.
To ya ina jin ka. Ai ni fa suwa ne fa ka taimaka min mu rufa juna asiri.
Ka rufa min asiri ko in rufa ma asiri?
Yaya ba tonan silili.
Ya kana maganar To.
Idan yanzu yaya kai magana in siyan maka da ɓangare na, to na silili fa kenan yaya.
To ni ina ruwa na.
Yaya, ina yaya taimaka za a yi yaya, duk garin nan na ƙara faɗa ma yaya ba inda zan je a bani wannan rance kuɗin sai kai yaya. Yaya ni ne ba.
Ba ni Ba ni satu, ni ma jiya na ciyi gona.
Shikenan yaya, shikenan yaya. Na gode yaya.
Za ka tafi ka bani.
Shikenan.
To alhamdulillah, da ka san aka tashi da safe sai an yi addu'a. Allah ya ba mu rai da lafiya. Eh, alhamdulillah. Ke, Atika! Atika! Atika!
Ina fa jin ka.
To kina ji na kuma kina
To ba kunne ne yake ji ba mai gida. Kunne ne yake ji.
Kawo min dumama.
Wani dumame?
Eh?
Dumaman me? Ai azumi nake yi ma ni.
To in kina azumi ni me ya haɗa da azumi na? Amma kin ga mu a shikenan azumi kike.
Azumi nake yi na samun lada.
Ya ba'ura.
Eh. Ko yar me zaka ce azumi nake na samun lada.
A waki ɗahara kike kowa?
Kowane suna ka kira ni da shi.
Atika.
Balele.
Kin nemi izini na? A balele la ila. Kin nemi izini na kin ɗau azumi? Ramadana ma cewa ka je ka nemi izinin matarka za ka ɗau Ramadana.
Shi Ramadana?
Ramadana.
A to ni dai yanzu izinin Ubangiji na nema na ɗau kuma azumi gashi in Allah yadda kuma zan kai shi.
Ba biki sanna da haƙƙi akan ki ba ne?
To balele. Wani
A wai bale ni abin da yake mun takaici wallahi.
To me zan ce ba kana da wani sunan da ya wuce balele?
Mai gida.
Ai baka ɗauko hanyar da zan ce maka mai gida ba balele. Da balele aka kiranka kuma ni ma da shi na san ka.
To ina Ina ji.
Saboda haka balele. Balele azumi nake girki ban yi ba. Akwai wata magana ko in tafi
Sai aka ce in kina azumi ni
kana da abin da zaka ce mai mahimmanci ko kuma in tafi in ƙara gaba ina da abubuwan da zan yi.
Wallahi duk matar da ke ɗaga mijinta murya tsine mata mala'iku suke yi.
Oke shi kuma mijin mala'iku ba sa tsine mai.
Da nai me?
Da yake da baya sauke hakkin da Allah ya dora mai.
Me ban sauke?
Kana ci da ni?
La ila.
Yaushe rabon da ka kawo abinci gidan nan a girka?
Bina a hankali.
Na bi ka a hankali.
Dawar da na kawo aka surfa ta jiya aka yi tuwon na ce a yi min dumame. Waye kawo?
Ka kawo dawa gidan nan? A'a ba gidan nan ni ban ga dawa ba.
Rabin kwanan wannan rabin kwanan.
To da ka kawo dawa ka ba da kuɗin cefa ne?
Allahu.
Gagaran ka can ma rago wanda kaji suka ci suka bari.
Na?
Eh.
Mama mutum ba?
Kaji ne suka ci. Na shiga ban ɗaki na kewaya na zo na ga kaji sun shiga sun tattuna ta. Tana can kana ne ƙarin fa za ka ganta.
Kina da rabon shiga aljanna kuwa?
Ni kuwa nake da rabon shiga aljanna tunda na ci da ƙato irin ka.
Koyaushe ana buƙatar addu'a kan ƙwarai da gaske.
Allah ya taimake ka ya ƙara ma yawan rai. Wato mutane ana ta faman zuba idanu yara suna neman su lalace.
Eh to kaga wannan ya daga cikin matsalolin da muke fama da shi muke fuskanta.
Wannan haka yake Allah ya taimake ka. Wato mun je masallaci an idar da sallah. Allah ya taimake ka sai ga yara na a guje. Ba abin da ya fi bani mamaki wato irin da suka shigo masallacin na muka ga sun fara ɗiban waya.
Wayoyin jama'a?
Wayoyin jama'a Allah ya taimake a masallaci fa.
Wannan abin da muke ta ji ana ta wannan har ya kai wannan matsayi?
Allah ya taimake ka ai sai addu'a. Wannan haka yake.
Allah kara lafiya ta nisan kwana.
Amin.
Allah tara gabanka ya tara bayanka.
An gaishe ka amin.
Allah ya taimake ka.
Amin.
Duba ma wannan ba. Yanda ake saye-saye a unguwanni har gidan matan aure. Yanzu matan aure sun koyi saye-saye. Mai garin garin nan, kana garin nan, alhalin Allah ya kara lafiya.
Amin.
Marigayi ba a lalacewar tarbiyyar nan ba. Allah ya taimake ka duba nake ba dai wani izini nake wa mulkin naka ba. Amma Allah ya tara gabanka ya tara bayan ka sakacin mu kamar yayi yawa. Ƴaƴa shaye-shaye har gida. Har gida ya tace daga wajen gari ko na ke toka ta wannan na dawa ta menene yanzu ranka ita ce har gida. Ƴaƴan mutum sama ƴan shaye-shaye.
Allah ya taimake ka. Ina ganin ya kamata a yi kuwa a tara al'ummar gari.
Sarkin fada.
Allah ya ƙara.
Wannan abubuwa gaba ɗaya da kuka faɗa wato ba abu ne wanda za mu yi sakaci da shi.
Wannan haka yake. Allah ya taimake ka.
Na jin ka sarkin fada.
Ba ma nan ba maganar da Audu Makeri ya faɗa. A dawo kanta fa.
Gaskiya ne.
Mata iyayenmu.
Haka ne.
Mata suke ba da tarbiyya. To amma yau sai gashi su ma an same su da al'amura wanda yake da shaye-shayen ƙwayoyi da sai da su. Shi ya faɗa Audu Makeri ɗora mu ji.
Wallahi ranka ita ce a to ai ta abin da ba daidai ba. Nan matata ta ce gidan kawarta sai na ga matata ta dawo tana layi.
Sun bata.
Sun bata. A farau farau a kunu.
Inna lillahi.
To, a sarkin fada.
Allah ya kara mana lafiya.
Ina Audu Makeri.
Allah ya tsare gaban ka ya tsare
Wannan abin da kuke faɗa wato abu ne wanda ya shafa al'umma, wato abin na tashin hankali, wanda kuma gaskiya ba abu ne wanda za mu yi wasa da shi a wannan A wannan abu da Allah ya ɗora mana.
Haka yake.
Ka ga dai magana na farko, misali a ce yara za su zo da makamai har masallaci domin kawai su karɓi dukiyar mutane, tunda waya dukiya ce.
Wannan haka yake.
Kaga wannan ba abun da za a zauna bane a wannan. Dole iyaye sai mun zauna da su, kuma a yanzu haka ma ina so za a yi kuwa a tara min iyayen yaran nan, domin ai ba wani yaro da a ce ba haifarsa aka yi ba.
Wannan haka yake.
Iyayensa mun san su, muna ganin su, kuma suna fita su dawo.
Allah ya taimake ka.
Audu Makeri, ko ba haka bane?
Taimake ka, haka ne.
Yawwa, a wannan taron da zamu yi zan tattauna da su, dole zan gargaɗe su akan tarbiyyar yara.
Gaskiya ne.
Tunda ai misali ko abin da yake bata min rai ma, a ce dabbaka in ta fita in bata dawo ba sai ka bibiye ta, amma ɗanka
Wannan haka yake.
Ba za a Allah ya taimake.
in ya fita ba amma san ina a wani hali yake ba. Wannan ba za ta ci gaba a nan garin ba.
Alhamdulillah.
Magana kuma shaye-shaye na mata, su ma kansu iya mazan in sun zo zan ja musu kunne, ba zan yi da wasa ba.
Allah ya Gaskiya
Idan abin misali ya ci tira, to ni fa zan tura abin gaba.
Wane mutum ma, Allah ya taimake
Yawwa, dan yanzu ni ba abin ba, ni ban da matsala, sai mutum ya tafi jarin.
Ba
Wannan
Yanzu nan sai mutum ya tafi gidan yari.
Gaskiya ne.
Dan ba zan bari in amana da Allah ya dora mana a ce yau gashi akan idan mu abubuwa suna faruwa.
Ba zai yiwu
ba za mu bari ba.
Bare yiwu ba, Allah ya taimake ka.
Ko kuma da ku da wannan batu, Ubangiji Allah ya saka muku.
Allah ya
Amin.
Na gode ƙwarai da gaske.
taimake ka.
Amin.
Allah ya taimake ka.
Insha Allah zan ga duk yanda za a yi wannan matsayi da Allah ya bamu, mun yi ƙoƙari domin mu ceto al'umma daga cikin lalacewa.
In Allah ya yarda, Allah ya taimake ka.
Allah ƙara ma nasara.
Insha Allah.
Ba za mu bari garinmu ya lallace ba.
Insha Allah. Yanzu mun ga lokacin sallah ya matso, sallar asar, za mu yi sallar asar yanzu, za mu shiga gida.
Allah ya taimake.
Sarkin fada, da Allah a gaggauta a nemo min sankira da inda yake.
Allah ya ƙara Umarni wannan yayi.
Wannan umarni ka bayar sai ta ranka ita ce.
Insha Allah, muna godiya. To shikenan.
Gidan ba abinci fa, na fito na baro gidan.
Audu Makeri, wannan wato wannan matsalar kusan ta kowa da kowa ce, amma kai tun da misali kana da uwa a gidan mu, riƙe wannan.
Yawwa. Allah saka da alheri, a fito lafiya, a fito lafiya. Eh?
Eh.
Atika.
Balele.
Azumi dai kike?
Azumi nake yi.
To in ya karɓan ta ba a kwance.
Tunda kai kake karɓa, in na tafi ka jefo min abuna.
Haka ne.
Ni na ce kana da abin da zaka faɗa dan Allah mai mahimmanci, ko kuma ni ina da uzurrurruka da yawa.
Mafarki ne wallahi, ina bacci wai an kawo miki kuɗi. Allahu akbar, majari ɗona.
Lalle Balele.
Majari ɗona.
Lalle Balele, so kake ka maida ni wata bugun shawo.
Ha?
Mafarki kai an kawo min kuɗi.
Kin san mu yan baiwa wanda muke lazamin dare.
Eh. Eh.
Allah yana kwatanta mana abubuwa abin da zai faru gobe.
Idan kuma har ka yi mafarki sai ka faɗi wa ya kawo kuɗin. Ai Allah ya nuna maka wanda ya kawo maka ya kawo min kuɗin.
A'a, ki gane. Ki gane. Ki gane.
Dakata Balele.
Allah gafurur rahimu ne.
Dakata Balele. Dakata Balele.
Allah mun tuba, astaghfirullah.
Okay.
Allah mun tuba, astaghfirullah.
Oh, ka san ma sako kai.
Amma dai an kawo miki kuɗi.
Balele, me huruminka da kuɗin da aka kawo? An kawo kuɗi ba a kawo kuɗi ba, ina ruwanka da su?
Matar mutum.
Kabarinsa, to ai na zama kabarin naka tun daga shi nan na zama matarka. Ba neman aure na kake ba Balele, ka aure ni. Yanzu na zame maka karfan kafa.
Yanzu dai azumi da kike. Allah ya karɓa.
Amin.
Allah ya karɓa miki azumin da kike.
Amin. Amin. Amin, inda gaske kake.
Allah ya kawo babban Wallahi da gaske nake.
Amin. To amin mai gida.
Wallahi da gaske nake.
Amin.
To yanzu Atika kuma na fita ba dan abin da nan karya.
Ai kawai ka zarce kai ma kai azumin.
A'a ba Atika, ke fa kina da imani. Kina da imani.
Ai imanin ne yasa na ce ka zarce kai azumin, in kana sai in gani ko zan iya abin buɗe bakin da kai, tunda sadaka ce ma zan yi da kai.
Wallahi Atika mai imani ki, Allah jikan baba na lungu.
Amin.
Wayyo Allah na. Baba na Rano muka haɗu, na je cin kasuwa. Wayo Allah, mutumin nan mutumin kirki ne. Baba na Rano. Allah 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 haɗa shi da annabi.
Amin.
Jaka biyu ya bani. Wallahi tallahi.
Ka tuna min mai gida, ka tuna min.
Wayo Atika, ni ma kake sa da kukan nan Atika, Allah jikan baba na lungu.
To yanzu tsaya mai gida. Yanzu me kake so a yi, me zaka ci?
Wayo Allah na, atikeke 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 atikeke.
Duk abin da ya samu Atika.
To yanzu dama kuɗin nan. Jamila ce ɗazu kana bacci.
Allahu akbar kabira.
Zubin dashi. Yanzu ga 500 ka sa aljihunka.
Shi kenan.
Ka fita da ita.
Allah
biya ka gaya min abin da zaka ci.
Ai duk abin da aka bani yanzu a'a. Yanzu zan shiga ban ɗaki. In ɗan watsa kan fito na san dai komai ya kammala ko?
Shi kenan.
Allah biya. In na fito sai ki kin nan kin gama.
To shi kenan.
A tikeke a tikeke.
Akwai sabulu a cikin kwandon ne?
Ko babu na yi da omo.
A'a zan miƙo maka ma akwai Bari in ɗauko maka.
Allahu akbar. Kin san fa in kina bala'in nan kina shaka kina ni burge ni fa kike yi. Amma dai a dinga dan sassautawa.
To ai kai ne mai gida.
Aha, atika atike.
To yanzu dai shi To shi kenan mai gida.
Bari in shiga ban ɗakin. Kafin fito an kammala?
Eh, sai ka
Allahu akbar kabiran.
Wallahi ni kaina na san wani zubin abin da nake yi wa Balela bana kyautawa. Yana bani tausayi amma shine Balelan ai. Ka ama shi fa ya ɗaukan mun kuɗi. Ni wallahi tun da ya ɗaukan mun kuɗi nake jin ma ni in na gan shi sai in dinga jin haushin sa. Amma ba komai zan dinga ragewa.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin wasan kwaikwayon namu na Daular Muhasa. 'Yan wasa Alhaji Tsagero, Aliyu Wali, Balele Yakubu Dogarai, Sahabi Habibu S. Sagagi, Karima Rahama Ƙwaro, Nana Nafisa Isa Kurawa, Ɗangwari Nafi'u Salisu, Atika Usaina Ismail, Jamila Maryam Shafi'u Sabaru, Audu Makeri, Mustapha Ƙofar Na'isa, Mudi Sharif Khalifa, Kulwa Safiya Rabi'u, Indo Safiya Ahmad, Marka Humaira Tijjani Abdulkadir, Mai Gari Sani Ɗan Iya, Sarkin Fada Hassan Abdullahi. Domin sake jin shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Muhasa Radio and TV. A madadin waɗanda suka shirya shirin Aliyu Wali da mataimaki na musamman Yakubu Dogarai da Nafi'u Salisu. Ni Hawa Umar Tela nake cewa ku huta lafiya.
Daular Muhasa ta zo da farin jini a shirinmu wanda za ku ci kuyo gani. Dan gyara tarbiyyar wannan zamani, farfado da al'adun Hausa gyaran zama.